Yace ina ganin fuskarsa a karan fari, na tabbatar wannan ba fuskar makareci bace. Fuska mai annuri, fuska mai ban sha'awa, mai ban kai, bai kama da makareta ba. Yace sai kuma na matsa kusa da shi yana magana. Farkon abin da na fara ji ya shiga kunne na na maganarsa, yana cewa ayyuhan nas, silul arham wa at'imu at'am wa afshu salam wa sallu bil laili wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam. Yace ya ku mutane, ku sada zumunci, ku ciyar da abinci ga wanda baya da abincin, sannan ku yaɗa sallama a tsakankaninku da juna, za ku shiga aljanna tare da sallama din ko tare da aminci. Ma'ana dai cikin abin da manzo Allah ya kwadaitar da mutane akwai yaɗa sallama. Idan an riga an sadu da juna, namiji da namiji, bayan wannan ya ce assalamu alaikum, wancan ya ce wa alaikum assalam, mustahabbi ne kuma su yi musafa, wannan ya ba wannan hannu su gaisa. Abokinka ne, mahaifinka ne, ina fata an fahimta, a sirikinka ne, wanka ne, kananka ne, ka ba shi hannu ku gaisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi, ba waɗansu mutum biyu da za su haɗu da juna sannan su yi musafaha lokacin da suka haɗu bayan sun yi sallama, face sai an gafarta musu kafin su rabu daga wajen. A wajen kafin su rabu gafara za ta sauka a kansu. To wannan duk wanda bayan an ce assalamu alaikum sai aka yi musafaha da juna kenan. To kaga idan mun haɗu da surukan mu al'ada ba a yin musafaha, wani ma ba a yin sallama din, wani ma in yi hangi.